Salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ya ce, akramakallah, ina da tambaya ne akan wani tsari na kasuwanci wanda waɗanda suke da kamfani ɗin suna danganta kansu da kai cewa ka ba su fatawa akan halaccinsa, kuma kai ma kana yi, kuma Jaiz Bank ma suna yi a faɗarsu. To shine nake so in tabbatar, domin a yanda suka yi min bayani a fahimta ta kamar akwai shubha a cikin harkar ko kuma ma haramci. Sunan kamfanin ɗin gashi nan suka faɗi, ya faɗi sunan, suna nan a opposite titin kasuwar Tarauni, MGB, bari zan faɗe shi. Yadda suke harkar, kamar yadda suka yi min bayani, shine suna canji ne na kuɗaɗe na duniya a yanar gizo. Shi kuma kastoma da ya saka kuɗinsa, duk bayan kwanaki 30 zai samu kaso 25 ko 30 na abin da ya sanya, kuma uwar kuɗinsa tana nan, duk sanda ya daina za a ba shi kuɗinsa. Tambayar a nan ita ce, na farko, shin ya halatta a kasuwanci na haɗaka a ƙayyade ma kastoma abin da zai samu na riba, duk bayan waɗansu kwanaki ya samu kaso 20 ko 30? Na biyu, shin ya halatta a kasuwanci na haɗaka a ce kastoma mai kuɗi ko da yaushe sai dai ya samu riba, ba zai taɓa faɗuwa ba? Na uku, shin dakta da kansa shi ma yana yin irin wannan harka, kuma shi ma ejen ne na wasu? Domin haka suke faɗa mutane, kuma suna cewa mai martaba sarki nan gaba kaɗan zai zo ya buɗe musu babban ofis ɗinsu mai kallon titin kasuwar Tarauni. Don Allah, akramakallah, a mun bayanin da zai gamsar da ni. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. To bari mu ɗauki tambayoyin ɗaya da ɗaya. Na farko, shin ya halatta a kasuwanci na haɗaka a ƙayyade wa kastama abin da zai samu na riba, duk bayan waɗansu kwanaki ya samu kaso 20 ko kaso 30? Zai iya halatta a cikin kasuwanci ka ce ma mutum abinda ake, wato abinda hadafin wannan kasuwanci shine abinda za ka samu ba zai gaza kaso 20 na abin da ka bayar ba. Za ma iya ƙayyadewa a ce kaso 20 cikin 100, da zummar cewar idan wato kasuwancin a bisa lissafinsu sun san ribar da za a rinka samu za ta kai kashi kusan 40 ko 50 cikin 100, kashi 20 shine za a baka bayan sun ɗauki nasu kenan, sauran kason kuma sai su ajiye shi a matsayin abin da ake ce ma reserve. Randa duk aka samu asara sai su ɗauko daga cikin reserve ɗin, sai a ɗaga abin da aka samu na asarar, sai ya zamanto ribarka ba za ta gaza wannan ba. Za a iya yin wannan. Shine abin da bankunan musulunci suke yi, abin da ake ce ma PER, Profit Equalization Reserve. Suna yin wannan, kuma an yi fatawa da irin wannan. Amma wannan ba shi da alaka da abin da MGB suke yi. Kada a haɗa a gaskiya da ƙarya. Abinda wannan cinikin yake ba nuna cewa abinda MGB suke daidai ba ne. Saboda haka tambaya ta biyu, a ce shin ya halatta a kasuwanci na haɗaka a ce kastoma mai kuɗi ko da yaushe sai dai ya samu riba, ba zai taɓa faɗuwa ba? A'a, ko a irin wannan ɗin idan aka faɗa, za a iya gaya masa cewar wannan kasuwanci abinda muke fata ka san ka na riba muke ƙoƙari mu samun maka shine kashi 20 cikin 100. Idan muka ga kan cewar abin nan zai faɗi, faɗuwa za ta zo, to za mu tsayar da wannan cinikin mu dawo maka da kuɗinka. Amma idan muka yi bakin ƙoƙarinmu har asara ta zo ta ba yadda za mu, to dole ka ɗauki asara. Da wannan sharaɗin, wannan shine sharaɗin mudaraba. Wannan duk ya halatta, duk akwai fatoyin malamai akai. Amma a ce masa ko da an samu asara mu za mu ɗauki asara, mu da muke gudanarwa, ba kai mai kuɗi ba, to wannan ya saba sharaɗin addinin musulunci na mudaraba. Idan ya zamanto ba yadda za a yi sai asara ta zo, to mai kuɗi shi zai ɗauki asara. Kuma wannan wajibi ne a faɗe shi a cikin akadi na yarjejeniyar irin wannan ciniki na haɗaka. Ba shine risk ba, wannan shine wato abin nan a cewa alkhasaratu ala rabbil mal, asara tana kan mai dukiya. Na uku, wai shin dokta da kansa shi ma yana yin irin wannan harka, kuma shi ma ejen ne na wasu? A'a, ban taɓa yi ba, ba kuma na yi ba, kuma da ba ni kuma da niyyar yi.
Saboda dai su inda sun faɗi gaskiya, masu MGB, inda za su faɗi gaskiya, ko cikin azumi na yi wannan fatawa cewar lokacin da na ce musu za su iya cinikin kuɗi na forex, na ce da sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko, dole ya zamanto yadan biyad, kada su shiga cikin cinikin abin da ake ce ma futures ko forwards, shine su ce za su sai, za su ba da kuɗinsu na dala, amma ba za su samu wannan dalar ba sai ƙarshen sati, ko sai ƙarshen wata, ko sai bayan wata 2, ko sai bayan wata 3. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam sharaɗin da ya bayar wajen cinikin zinare da azurfa, wanda su ne farashin abubuwa, shine adh-dhahabu bi-dhahabi mithlan bi mithlin yadan bi yad, fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yad. Sharaɗin ciniki na kuɗi wanda zinare da azurfa su ne jinsinsa a da, yanzu kuma kuɗaɗen da muke amfani da su na takarda su ne jinsi, ya zamanto hannu da hannu, ma'ana babu jinkiri. To na ce idan dai spot trading za ku rinka yi, ya halatta. Sharaɗi na biyu, ya zamanto babu margin. Abinda ake ce ma margin shine idan alal misali kuɗinsu da suke wannan cinikin sun tattara kuɗi, suna da dala 10,000, suna da dala 10,000 da ita suke ciniki. Ƙarshenta in sun yi ciniki a rana ɗaya, bai fi su sami ribar dala 16 ba ko dala 20. To saboda wannan ba za ta kai su ko ina ba, sai waɗanda suke ba su pejin ta yanar gizo, don ai ba kawai za ka shiga yanar gizon ba ne, akwai abin da ke ce ma platform, peji ne wanda za ka yi rijista a baka mabuɗin shiga. To idan ka shiga wannan, shi wanda zai baka wannan damar, to zai baka damar in kana da dala 10,000 alal misali, ka riɓanya ta sau 100. Saboda haka sai ka rinka yin cinikin miliyan 1. Miliyan 1 za ka yi, amma kai dala 10,000 kawai kake da ita. Saboda haka idan a dala 10,000 ka samu dala 20, a dala miliyan 1 nawa za ka samu? 2,000. Dala 2,000 kenan ko? A rana ɗaya ka samu dala 2,000. To haka zalika idan ka tashi faɗuwa, in ka faɗi dala 20, idan ka tashi faɗuwa, alal misali ka yi faɗuwar a cikin dala 10,000 ka, faɗuwar da ka yi dala 5 ce, to yanzu faɗuwar da za ka yi za ka zamanto sau 100, dala 500. To in ka tashi faɗuwa, in ka samu riba, shi wanda ya baka wannan damar kake kasuwanci a platform ɗinsa zai ɗebi kasansa. Yana cewa shi ne farashin da kake biya na amfani da wato pejinsa, amma a hakikatan shi ne farashin da zaka bashi na amfani da pejinsa da kuma na bashin da ya baka, wannan margin ɗin da kai. Dalili, idan kai asara, alal misali kai asarar dala 5 a kan 10,000, wanda in a miliyan ne kaga za ka yi sau 100 kenan, sai zamanto ka yi asarar dala 500. To dala 500 daga cikin dala 10,000 ɗin naka sai ya zabtare ta, shi ba zai ko kwabonsa ba zai ciwo ba. Miliyan ɗayansa tana nan, sai ya nemi ka je ka nemo dala 500 ka cika su zamanto dala 10,000 nan tana nan. Kaga kai za ka ɗauki asara, amma shi ba zai ɗauki asara ba. To wannan shine ainihin riba, ainihin riba kenan. Margin trading riba ne. Kuma na gaya musu wannan, na ce in za ku iya forex ba tare da margin ba, to babu laifi a cikin shari'a. Sai suka ce to ai in babu margin ba kasuwancin, ta za a yi ka tara dala 10,000 a ce a kullum sai dai ka samu dala 20 kawai? Nawa za ka samu a wata ɗaya? Dala 20 sau 30 ga baki ɗaya, ga abin da kuma za ka rinka biyansa na kuɗin amfani da fejinsa. Bal waɗansu daga ciki ma ba za su baka damar ka yi amfani da fejinsu na intanet ba sai in za ka karɓi margin, sai in za ka karɓi wannan ƙarin kuɗin. Amma a ɗauka ma akwai wanda zai yadda, don sai da na tambaye su, na ce musu, su masu brokers ɗin da kuke amfani da su, akwai wanda zai yadda ku yi kasuwanci babu margin? Suka ce wani an ce ya zai yadda. Sai suka fito ga hakikatan, ba su ɓoye mun ba, suka ce akramakallah, zancen gaskiya in babu margin babu riba a kasuwancin nan.
Ya ce to kwa margin da kuke ci riba ne, margin da kuke ci riba ne, riba kuke bayarwa kuma riba kuke ci. Saboda haka na ce musu ku je ku gani waɗanda suke yin halal forex yaya suka samo maganin yadda za su yi maganin margin. In kun ji yadda suka yi, ku zo ku gaya mu. Har yanzu ba su dawo ba. Kuma ba su da, a nan wajen shugaban ofis ɗin SEC ya zo nan ya faɗa, ya ce ba su da rijista ta SEC, ba su da rijista ta SEC, rijista ta wato hukumar cinikin hannun jari, Securities and Exchange Commission, ita ce za ta ba ma kamfani dama ya je wajen mutane yana karɓan jari, yana karɓan kuɗi a wajensu. Kamfaninnukan da ba su samu wannan ba suka yi, kuɗaɗen mutane sun mula a hannunsu. Har na kawo misalin Galaxy, na ce Galaxy biliyan 9 sun mula, biliyan 9 na mutane sun mula. An kama mai kamfanin, ana nema a bibi kadararsa a sayar da ita don a biya mutane abin da zai sauƙaƙa. Swiss Golden haka aka zo aka yi. Duk irin waɗannan hanyoyi ne da mutum za a gaya maka cewa za ka samu kuɗi cikin sauƙi ba wata rigima, amma kuma dama shigo-shigo ba zurfi ne. Saboda haka maganin waɗannan, duk wanda za su yi, ku tambaye su suna da rijista ta SEC. Idan ba su da rijista ta SEC, haramta an wato hukuma ta haramta musu karɓan kuɗaɗe daga wajen mutane. Saboda haka ban yi fatawa akan MGB ba. In ma na yi wata fatawa akan ta, shine haramun ne. In akwai fatawa da na yi gare su, in sun faɗa ha fatawar da ne musu haramun ne, kuma sun sani, Allah shine mai shaida. A gefen masalla, a gefen can wajen, a daidai rumfar can, a nan ne musu fatawa ta farko. Lokacin da suka ce, da na gaya musu waɗannan sharuɗa, suka ce eh, ai sun cika waɗannan sharuɗa. To in kun cika waɗannan sharuɗa, to sai sharaɗi na uku, kuna da rijistan SEC? Suka ce suna da ita. Ya ce to in kuna da rijistan SEC kuma ba kwa margin trading, to ya halatta. Sai suka dawo suka same ni a cikin maktaba ɗin nan, suka gaya min fi sabilillahi cewa kasuwancin nan nasu ba zai yiwu ba sai da margin. Ya ce to in ko ba zai yiwu ba sai da margin, to margin riba ne. To raka ta za a ce na halatta abin da suke yi? Eh, wai kuma ni ma ina ciki. Ni ban taba shiga cikin wannan ba. Ni na kuɗin suka zauna a hannuna da har zan yi wannan kasuwancin? Saboda haka ba wayannan kaɗai ba, da Allah a kiyayi, a kiyayi. Wato yawanci ko su abinda yawanci abinda yake faruwa yanzu, kamar mai Galaxy, lokacin da ne fatawa akan haramcin mu'amalar Galaxy, sun ji labari. Shugaban kamfanin ya zo ya yi awa 2 a gidan rediyon Rahama yana bayanin halaccin abin da suke yi. Ya je ya haddace su murabaha, su mudaraba, su musharaka, yana ta faɗa cewa wai shi ma ya san shari'a, yana da ƙoƙari. To kuskuren waɗannan mutanen shine cewar suna yin abin da sun ɗauka cewa sun sani. Ita shari'an nan sai ka karanta ta. Ba zai yiwu ka ce wannan abin ya dace da hukuncin Allah ba bayan baka san shari'a ba. Kuma in baka sani ba, sai ka samu malamai. Yanzu bankunan musulunci da suke mu'amala da sunan musulunci, ba sai da suka samu malamai ba wanda suke musu fatawa? Jaiz suna da kwamiti na malamai da Professor Munzir Kahaf, wanda yake mutumin Siriya ne, ya daɗe a ƙasar Saudiya, tsoho ne, shekara wajen 80 da wani abu, ya san wannan harka, da Malam Abdulwahab, da Professor Ahmad Dogarawa, da Professor Isa, da Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, da Dr. Muhammad Alhaji Abubakar, wanda nake ce mai Ibn Wahab, saboda abin da ya rubutu a kai akan Ibn Wahab ne, almajirin Malik, malamin fiqihu ne. Su ne suke tabbatar da cewa abinsu ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba. To ce inda irin waɗannan wanda suke shiga cikin kasuwancin nan suke so su, za su samu malamai da za su zo su ce musu ga abin da muke so mu, ya dace da shari'a, su gaya musu. To amma da za ka gaya musu wannan, sai su ce kaji malaman nan so suke a ba su aiki, so suke a ba su aiki. Sai su ɗauka kan cewar dan an ce musu su zo su nemi fatawa ko su zo a tsara musu yadda ake yi, sai su ɗauka ana neman wani abun duniya ne, ko ana neman su ba da wani commission, ko ana neman su san asirinsu. To in ko mutum zai ce zai yi abu da sunan shari'a, bai samu wanda zai ce masa Wannan abin ya dace da shari'a? Wanda zai bashi fatawa akan haka shine kawai zai bugi ƙirji ya ce yayi, to wallahi ku kiyaye shi, dan saboda bai sani ba kuma zai je ya bata ya batar. Saboda haka wannan shine bayani akan MGB. Duk wanda ya ce ina ciki, yayi mun sharri. Ban taɓa yi ba, ba kuma na yi, kuma ba tun yau ba, tun farkon shigowar forex, yau shekara yau farkon da wannan sha'anin kasuwar forex ta shahara ta yaɗu 2013, ba na mantawa, wani daga cikin 'yan uwa wanda yake cikin harkar kasuwar hada-hadar kuɗi, ya san accountant ne, yana da chartered accountant firm, ya zo ya tambaye ni. Tun a lokacin na ce masa, in za ka yi forex, ka yi forex babu margin, kuma ka yi forex babu spot. Tun a lokacin na fahimci wannan abu. Har yake cewa to bari ya gani zai iya gwadawa ya yi da dala 10,000. Ya ce zai gwada ya yi wannan. To amma su wanda suka shiga sun gaya maka, in dai za ka yi da wannan ba za ka samu ribar komai ba. Shi yasa suke yin ribar. Kuma wato yayin da suke baka margin, shi broker shiryawa yake da banki. An fahimta? Shiryawa yake da wani banki, wanda bankin nan zai ce to mun baka cover, mun baka damar kai kasuwanci na miliyan kaza, ba za mu taɓa nemar kan cewar wato sai ka dawo mana da wannan damar ba. Duk abin da ka samu na riba naka ne akan wannan, mu kuma za ka ba mu commission. Saboda haka wannan commission ɗin da suke karɓa, da su in duk wanda ya baka kuɗi ya ce amma za ka dawo min da uwar kuɗi na da riba a kai, me wannan? Riba ne, riba ne. Duk wanda zai ce zai baka abu amma sisin kwaban uwar kuɗinka ba zai yi ciwo ba, kuma akwai ƙari, to wannan riba ne. Shi ne ainihin riba, hayar kuɗi. Riba hayar kuɗi ne aiko. Domin menene haya? Haya shine ka bada abinka, a yi amfani da shi, a biya ka, a dawo maka da shi. To haka nan kuɗi ma ake hayar su. In ka ba mu mutum kuɗi ya juya su, ya amfani da su, ya dawo maka da kuɗinka yanda suke da kuma ƙari a kai, to wannan shine ainihin riba. Saboda haka mutane a guji wannan al'amari. Sannan.